To jama'a dai, Tinubu ya kawo mana ci gaba a ƙasar nan Najeriya, domin an fara haska fim ɗin Indiya a cikin Najeriya. Ma'ana an fara yin fim ɗin KGF na cikin Najeriya. Zan so a ce ka tsaya ka kalli bidiyon nan har ƙarshe, sannan ka saurari abin da bawan Allah nan zai faɗi dangane da maganan da na yi. Shin kun san cewar akwai jihohin da Najeriya yanzu an mai da su bayi, an mai da su bayi? Ba sa iya tsina da komai, 'yan ta'adda sun mai da su bayi, su suke yi masu komai, su yi masu zo su yi masa sata, su suke mulkar garin. Kafin ka ce wani abu, zan so ka tsaya ka saurari wannan bawan Allah har ƙarshe, ka ji abin da yake yin magana a kai. Sannan kuma wannan abin da gaske ne, ni ganau ne ba jiyo ba, ganau ne ni ba jiyo ba. Yankin mu an hana mu zaman lafiya ko ina, jihar Katsina, Birnin Gwari, Zamfara, Niger, ina da sauransu. Amma dai kafin nan ka tsaya saurari bawan Allah nan har ƙarshe, sannan ka ji shin wannan abin ƙazafi ake yi ma gwamnati ko ba ƙazafi ake mata ba. Ga bidiyon nashi kuna ji.
Kun san cewa a halin yanzu ana maimaita fim ɗin KGF a cikin Najeriya? A nan cikin wannan ƙasa ta mu ta Najeriya ana maimaita exactly fim ɗin KGF yadda ake yi. Wata jiha ce ƙwaya ɗaya a cikin Najeriya, a cikin wani ƙauye a cikin jihar, barayin sun kore mutanen gabaki ɗaya cikin ƙauyen, sun tura su gudun hijira, sannan sun mamaye gonakin su gabaki ɗaya, sun maida gurin asalin gona yadda ake kiwo, sannan suna zuwa suna tilasta mutanen ƙauyukan kusa da wannan ƙauyen su zo su musu noma da duka da kyara, sannan kuma idan kai wasa a kashe ka, duk a cikin Najeriya. Can you imagine wanda yake tsire-tsire saboda kar a gano sa, a yi tracking ɗinsa a kama shi, yanzu ya samu damar da ya yi gona har yake ɗiba wasu suke zuwa gurin yi masa aiki, waɗanda ya san cewa za su iya fita su faɗa wasu cewa akwai gurin da ake yin aikin? A taƙaice kenan baya jin tsoron kowa kuma baya jin tsoron kowa. Wannan abin da nake gaya muku a cikin wata jiha yake faruwa a cikin Najeriya. Ba zan faɗi sunan jihar ba, amma na san tabbacin 'yan jihar za su zo su rubuta muku sunan jihar a comment section, sannan da ƙauyukan da waɗannan abubuwan suke faruwa da sauran abubuwa kamar haka. Abin da muke so mu ji kuma mu fahimta shine, shin yanzu Najeriya barayi ne suke mulkin mu ko kuma gwamnatin dimokuraɗiyya? Idan barayi ne suke mulkin mu, sai mu san menene za mu yi, mu ɗauki mataki da kanmu. Idan kuma gwamnatin dimokuraɗiyya ce, to ta ɗaukar mana mataki kafin a karkashe mu gabaki ɗaya. Abin ya fara daga ƙauye. A matsayin ka na wanda yake cikin birni, nan gaba kaɗan yana zuwa kanka cikin birni idan har baka tashi kai magana akan yan ƙauye a yi musu adalci ba. Gudun hijira a yankunan mu, yunwa a yankunan mu, sata a yankunan mu, kisan kai a yankunan mu. Sun bani labarin a cikin azumi akwai lokacin da barayin suka zo gurin sayan kankara, suka taɓa buhun kankaran, mai kankaran ya ce ba za a ɗauka ba. Suka ce jallabiya ce a jikin yaron. Wallahi sun ce barayin sun masa harbi sama da ƙwaya 60 a jikinsa. Cikin azumi yana kuka tare da gaya wa 'yan uwansa cewa kuna gani yanzu kashe ni za a yi, amma ban sanya za a yi ba. A cikin Najeriya ne ake maimaita wannan fim ɗin kangin bautar, ma'ana KGF. Jama'a, ko mu tashi mu yi magana akan mutanen da suke cikin ƙauye ake cutar da su, ake kashe su, ko kuma mu abin zai zo kanmu. Ka daina ganin kana cikin birni, duk birnin da kake, duk birnin ka, duk inda kake tunanin kake inda yake da tsaro, wallahi azum idan aka gama da ƙauye za a shigo birni, saboda a can din mutane suke cutarwa. Idan mutane suka ƙare a can, za su dawo gurin da mutane yake ne. Najeriya ta fara haukacewa daga baki ɗaya. Idan ba mu fito muka yi magana muka nusar da wanda suke buƙatar sani ake ciki ba, to ba sauƙi za mu samu ba. Wannan jihar da nake gaya muku jiha ce a cikin Najeriya, a cikin arewacin Najeriya, wacce ake bautar da mutane irin haka. A kama babanka a tura shi gona tare da kai, in kana da mama har mama za a tura gona, a kama kannunku a yi musu fyaɗe, a kashe iyayenku. Daga majiya mai ƙarfi mun samu labarin cewa waɗannan ƙauyukan daga cikin su akwai wani ƙauye wanda shekaran jiya aka samu barayi sun kama wata mata, suka kama yaranta, suka bawa karnuka, waɗannan yaran suka cinye. Can you imagine? Dan adam dan dan adam aka kama dan adam dan aka ba kare, dan dan adam ya cinye, kuma dan adam ne ya haka. Waɗannan wasu irin yan adam ne? Waɗannan yan adam din waɗanda suka zame mana kaman kuraye, Ubangiji Allah ya raba mu da su. Sannan ku kuma shugabannin mu waɗanda ba ku buƙatar ɗaukar mataki, ko fito ku faɗa mana, shin a hannun barayin Najeriya take ko kuma a mulkin demokradiyya muke? Muna so mu san wannan. Allah ya sa mu dace. Da Allah ku faɗa mana sunan wace jiha ce ake wannan cin kashin a cikin Najeriya. Iya 'yan jihar nake so su faɗa da 'yan ƙauyukan da abubuwan suke faruwa. Allah ya sa mu dace.
To jama'a, kuna ji, bidiyon nashi yana da tsayi, amma wannan zaluncin da ake yi mana a Najeriya, an mai da mu bayi, wallahi yayi yawa. Gaba ɗayan mu za mu zo mu zama 'yan gwagwarmaya, na rantsi da Allah sai dai a mutu. Kuma wannan gwamnatin ba za mu taɓa bari ta yi tazarci ba dai dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za mu zo mu zama 'yan gwagwarmaya, mu gaya mu waɗanda ba su sani ba, ma'ana talakawa wanda suke da lungu, za mu zo mu sanar da su gaskiyar abin da gwamnatin nan take nufi. Shine kawai.